Mu gane cewa ba ma wai sai kwanan safe ba, ko ma kwanan marece ne. Mun gane ko kwanan rana ne ka tashi, wato a matsayinka na wato mai bacci, kawai sai ka tashi sai ka ganka kayi mafarki, to baka da wani laifi, baka da wani zunubi. Kawai ka je ka yi wanka malam, kuma ka ci gaba da ibada ka, kuma azumin ka yana nan daren dakam. Saboda shi wannan mafarkin ba kai ka ja shi ba, kai baka ma san kai shi ba, cikin sanin ka kai shi ba, kuma ba kai ka ce ya zo ba. Da haka ba ya daga cikin abin da za a iya kama ka da shi, dan baka da wani aiki da kai a ciki dan ya kasance. Dan haka dai irin wannan, idan mafarki ya samu mai azumi, jama'a, baya taba mai azumi ko guda. Na'am.
Ce assalamu alaikum malam, Allah Ubangiji ya ƙara ilimi mai amfani, ya saka da gidan Aljannatul Firdaus, Allah kuma ya ji kan iyaye.
Amin.
Ya ce malam, tambaya ta anan ita ce, idan na zo sallar magariba ko isha'i sai na samu raka'a guda ko raka'a biyu, idan zan cika sauran zan bayyana karatu ko kuma ya abin yake?
Jama'a, abin da ya kamata mu gane shine kullum sallar da ka samu tare da liman, rakawoyin da ka samu tare da liman, sanya a cikin kwakwalwarka su ne na farko a wannan sallar kai a wajenka, su ne na farkon ita wannan sallar a wajenka kai, ko da kau a wajen liman su ne na ƙarshe da sauran waɗanda suka zo da wuri. Misali yanzu idan na zo ga sallar la'asar sai na samu raka'o'i biyu kaɗai na ƙarshe, to ni zan cicciɓa waɗannan raka'o'in guda biyu ne in tilla su can gaba. To ni su ne na farko a wajena, su ne masu Fatiha da sura ni a wajena. Kowace sallah ce haka zaka dinga mata. Dan haka yanzu tunda su ne masu Fatiha da sura ni dai a wajena su ne na farkon sallah ɗin, to na ƙarshen la'asar yaya ake yin su? Fatiha Fatiha ko? To haka kawai za ni kawo na ƙarshe. In ma isha ce haka, kaga dai isha raka'o'i biyun farko akan karatu ne wato a bayyane, kuma Fatiha da sura ko? To kai sai ka zo sai ka samu raka'o'i biyun ƙarshe na sallar isha idan. To alhamdulillah, ka kawai za ka kaddarta cewa to yanzu waɗannan raka'o'i guda biyun da ka samu na isha kai a wajenka su ne na farko ga yanda ake yin sallar isha. Yanda ake yin isha, to su ne na farko kai a wajenka, su ne na can sama ɗin masu Fatiha da sura. Don haka yanzu da an salamce da ka tashi, Fatiha Fatiha a sirce kawai shi ke. To yanzu mu dawo magarba, mu ɗauki wanda ya fi wahala ɗin a magarba, sallar da suke ce mata wato mai ummu julusa, mai zama uku. Magarba ya kasance kenan za a yi mata wato zama uku. Kai ne ka zo ga sallar magarba kawai sai ka samu raka'a ɗaya, ɗaya ce ka samu wannan ta ƙarshe. To yanzu yanda za ka yi, liman na salamcewa sai ka tashi, sai ka kawo Fatiha da sura a bayyane don ka gama ta da wadda ka samu su zama biyu. Da sun zama biyu, dama kawo in magariba kafin a yi zama guda biyu ake yi. To shikenan, yanzu da ka ƙaro guda mai Fatiha da sura, sai ka gama ta da wadda ka samu, sai ka kaddarta cewa to kai yanzu kana da raka'o'i guda biyu na magariba irin yanda ake yin su. Kun gane? Irin yanda ake yin su kake da su guda biyu cicif. Yanzu me ya rage maka? Guda ɗaya kawai. Yanzu in ka zauna kai taya kenan, da ka tashi kawai guda ɗaya za ka kawo irin yanda ake kawo ta ta ƙarshen magariba, ma'ana Fatiha kaɗai kuma asirce. Shikenan, shikenan. Muƙaddarta kuma raka'o'i biyu ka samu ga magarbai, guda an yi karatu a bayyane, guda kuma an yi karatu a sirce. Ɗayan wadda aka yi karatun a bayyane ta farkon kai baka nan, amma dai biyu ka samu, guda a bayyane guda kuma a sirce. To za ka gama su ne, ka gama lissafin kawai, ka ce kawai ni dai yanzu dai na dai samu raka'a biyu na magariba kuma na farko su na samu. Kai a wajen haka lissafin zai kasance. Dan haka yanzu me zai rage maka? Da an salamce sai ka tashi, sai ka yi Fatiha kawai kuma a sirce, shikenan, sai ka yi sallama. Suka ce misalin shi yanzu in aka baka kwalba akwai ruwa cikinta, sai aka ce maka wato i da cikewa wanga ruwan da ke akwai na ƙasa su za ka cicciɓowa su dawo sama, sannan ka zuba can ƙasai. Haka za ka yi? Yana yiwa haka nan? Bai. Sai dai ka me?
Sai dai ka cike kawai sauran wurin da ba komai. To ita sallah jama'a, lokacin da ka ce wai abin da aka yi ne ba kanan shine za ka maimaitowa, wanda wannan dama abin da muke gai shine abin da aka fi sani a fikihu. Amma mun zamna muna magana ne a hadisance. Dama a fikihu abin da aka fi sani, musamman fikin malikiya, za su ce maka wato ka mai da duk wani zance da aka yi ba kanan ka maido shi. Kenan kau kaga karatu da aka yi ba kanan kuma a bayyana aka yi shi ba kanan, sai suke cewa to ka maido shi. Shine yasa wannan muka fi sani. Misali yanzu a raka'a ɗaya ka samu ta magariba, kun gane ku, raka'a ɗaya ce ka samu ta magariba ta ƙarshe wanda ake karatu a ɓoye ko yanzu da asalam ce kenan su a wajensu in ka tashi yanzu Fatiha da sura za ka karanta a cikin raka'o'in guda biyu kuma duka a bayyane. Kaga yanzu wannan sallar taka ka juya kan nata ya dawo ƙasa kuma ƙawahun sun koma sama. Haka nan ma'ana ƙarshen ka fara yi, ko ba haka ba ne? Ƙarshen ka fara yi, sannan daga baya kuma sai kuma ka zo kuma kai farkon. To sallar ba ta zama to an birkita ta baka, kan nata ya komo ƙasa, an mata saddakai, ƙawawan ta sun koma sama. Da haka dai wancan fatawar da kuka ji na faɗa jama'a da farko, gaskiya ita ce ake bi a yau dai, saboda ma yadda mutane suka waye da ilimi ko malaman sunna suna ta bayani, da kaga mutum yana yin wancan tsarin na can baya, to kawai an bar shi ne da nisa a fagen ilimi ma shi bai san ma inda ake kwana ake tashi ba. An riga an baro wancan garin an koma wani birnin daban, ana magana ta ilimi da wayewa kuma ilimi da bincike da sauransu, shi kuma har yanzu yana tsohon gari. Ko ba haka ba ne? Eh, shi ne kawai magana. Allah ya kyauta. Shikenan ko akwai wata tambayar?
Yace sannan ina yawan jin idan an yi ma malami tambaya akan wani abu sai a ce wasu malamai sun tafi akan ya halatta, wasu kuma sun ce bai halatta ba, kuma ba aya babu hadisi.
A'a.
To To.
kai a ganin ka ba? Kai a ganin ka. Na'am, ida.
Yace to tambaya ta a nan ita ce, su malaman da ake cewa sun ce ya halatta ko bai halatta ba, shin suna wakiltar Allah ne da manzon ko shin suna wakiltar Allah ne da manzon har ake cewa sun ce ba tare da aya ko hadisi ba? Nagode, a sharuwa lahiya.
Amin, Allah ya sa. To shi dai mai tambaya wannan shi ya faɗi fahimtar shi. Fahimtar shi ce ya faɗa. Na cewa wai ba tare da aya ba ko hadisi. Kalla wa alfi kalla. Jama'a, malamai wa'annan magabata wanda haka jima ana itibari ko a ce wasu sun ce kaza sun ce kaza, ba wata magana wanda suke da sarrai. Kowace magana suna yin ta ne don Allah kuma don neman yarda Allah. Kuma sannan a ka'idan malaman fiqh ba su yin wata magana sai da dalili. Ka'ida suke nan jama'a. Fiqh da kuke gani wato aka rubuta littattafan shi duka aka yi komai, duk wata magana suna da dalili akan ta. Allahumma illa sai dai ko ya zamanto kai a wajenka ka zo in ka zo sai ka ce to ai da hadisi, sai ka ce wato to ai hadisin bai inganta ba. To wannan kai bincike ka gano bai inganta ba, amma su dai da shi ne suka kafa hujja kuma shine hujjarsu. Jama'a mun gane? Sannan kuma na farko ya kamata mu fahimci wani abu. Aya guda ɗaya a cikinta ana iya samu saɓanin fahimta. Kuma wanda shi wannan saɓanin fahimtar dole babu yanda za ka yi, kai baka isa baka zo ka ce wane kuskure yake yi wane daidai yake yi, saboda kalmar da kanta tana ɗaukar wannan ma'anai, ko kuma jimlar yanda aka haɗa ta tana iya ba da wannan fahimtai. Da haka ka gane cewa wani lokaci fa dalili guda ne ma malaman za su kalla, wanga ya tashi magana, wanga ya tashi magana, kuma dalilin ɗaya ne, dalilin ɗaya ne. Yanzu misali kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da muka karanto can baya, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Quru, kalmar quru ko da aka kawo larabci dama tun asalin larabci duniya ma'ana bi gare shi. Yanzu nan da Allah in ka zo ka tarar da malamai sun yi saɓani, wanga sun ɗauki wagga ma'ana, wanga sun ɗauki wagga ma'ana, sai ka ce kenan ba aya ba hadisi. Da aya, ga aya Amma an ce maka shi larabcin karan kanshi ko da ya zo duniya ya zo da in an ce ƙuru ana nan abu ma'ana biyu yake ɗauka. Ko mu da Hausa ba muna da kalma guda ba wadda tana ɗaukan ma'ana guda biyu?
Guda ma biyar.
Wani ma sai ka samu wato ta yi ma'ana guda. To yanzu misali malam, in ka zo kaga aya ai ɗaya ce ko, to amma sai ka ji Malikiya sun ce kaza, Shafi'iya sun ce kaza, kuma da san rai suka yi? A maganar san rai bace ba, larabcin ke nuna haka nan. Ko da larabcin ya zo, ya zo da wannan ma'anai, in an ce ƙuru ana nihin kaza, kuma in an ce ƙuru ana nihin kaza. Kai dan me za ka zawa ka ce ni ta fahimta kuskure ce? Ni ma sai in ce ta kuskure ce, tunda dai duk lafazin na ɗauka. To wani lokaci fa hadisin ma guda ne, wani lokaci ayar ma guda ce, amma sai a samu sabanin fahimta yadda za a fahimce ta. Kuma mu ma ƴan adam ne malam, ƴan adam wallahi duka suna da haka nan. Yanzu nan ko zawa aka yi aka ba da labari aka ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza cikin BBC muka ji labari ko cikin wani kaza. To yanda wangaza ya fahimtar abun ba haka wangaza ya fahimta shi. Kowa in aka je yanda za a yi sharhi na wannan magana, kai me ka fahimta cikin magana? A ni kaza na fahimta. Kai wa? A ni kaza na fahimta. Kuma sai kaga sun samu sabanin fahimta, kuma labarin kuma a lokaci guda aka ba su shi. Kenan mu gane cewa wallahi malaman fiqh ba su yin wata magana wato kawai haka kawai, wato bisa ga san rai, dan saboda sun mahimu tsoron Allah. Ku dibi karnin da suka zo mana, galibin malaman fiqhun nan tabi'i tabi'ina ne dukkan su, da Abu Hanifa shine babban su, sannan Imamu Malik shike bi mishi a shekaru, sannan Imamu Shafi'i shike ƙasa ga Imamu Malik, sannan Imamu Ahmad bin Hanbal shine yaran sa duka, shine ƙarami a cikin su. To dukkanin su tabi'i tabi'ina ne. To bisa ga zance mafi inganci, wannan yana nuna maka cewa wato gaba ɗayansu sun zo ne a ƙarni na nawa? Wato a ƙarni na ko dai biyu ko na uku, wanda manzon Allah ya ce to ƙarnin da ya yi albarka kenan duniya. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ma'ana wayannan bayan Allah sun yi rayuwa ne, rayuwa a lokacin da duniya ta wato take zamna lafiya, duniya take zamna hankali kwance, akwai imani, akwai ikhlasi, akwai yi dan Allah. Dan haka in kaji sun yi saɓani, shi yasa wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ma har littafi ya rubuta na musamman akan su, akan wannan sabanin da ake samu tsakanin malamai magabata, ya sa mai suna Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, a ɗauke zargi daga malamai magabata wa'anda suke wato jigajigai, a ɗauke zargi daga gare su akan saɓani da suke yi, ba suna yin shi ba ne ba akan son zuciya. Wani lokaci hadisin ma sai ya zamanto kai ya zo maka ta hanyoyin da kai kake ganin ya inganta, ni kuma gani nake, ni kuma ya zo mani ta hanyoyin da ni kuma ina ganin bai inganta ba. Na haka ni ba zan kafa hujja da shi ba, tunda ni a waje na bai inganta ba, kai kuma a wajen ka ya inganta. To kai sai kai aiki da shi, ni kuma sai ya zamanto ba zan aiki da shi. Da haka ka bar kar mu fahimci cewa wai ba aya ba hadisi, ba su wata magana ba aya ba hadisi. Sai dai ko watakila daga baya bincike ya nuna cewa hadisin da suka kafa hujja da shi ko bai inganta ba, ko kuma shi wancan yayi magana saboda hadisin ya inganta a wajen shi, wannan kuma yayi magana saboda hadisin bai inganta a wajen shi ba, ko kuma jimlar ce ana iya a fahimci wancan, ana iya a fahimci wancan fahimta, kuma ana iya a fahimci wancan fahimta, ko kuma ita kanta kalmar ma tana iya ta ba da wancan fahimta, tana iya ta ba da wancan fahimta. To wannan shi da haka duk abin da suka yi wallahi malam mai kyautata masa zata, sun yi ne da zuciya guda kuma dan Allah. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Yau ba bisa ga san rai ba ne ba, ai shine kawai tambaye ku. To za mu ci gaba daga inda muka kwana. Mun ce yau za mu tashi aya ta 260 daidai. Fadan Allah ta'ala: wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhil mauta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزعا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Na'am, jama'a, wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo mana kissa Annabi Ibrahim, wanda ita ma take nuni akan cewa Allah tabaraka wata'ala yana da iko akan wato halatta abin halitta ko kuma sanya rai cikin wani jiki wanda baya da rayuwa. Jiya dama mun ji cewa wannan mutumin wanda ya zo ya wuce ta wani ƙauye, sai ya ga ƙauyen gaba ɗaya ya rushe, sai ya ce qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan lin-nas wanzur ila al'idami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. To yau kuma sai Allah ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahim, kai annabi wato sallallahu alaihi wa sallam, ka tuna ma mutanenka lokacin da Annabi Ibrahim wato ya ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, rabbi ya Ubangiji, arini kaifa tuhil mauta, ya Allah ka gwada mani yanda kake raya wanda ya mutu. Tunda Allah ka ba mu labarin cewa za ka raya mu bayan mun mutu, kuma duk wanda ya mutu sai an tada shi. Ya Ubangiji ka gwada mini wai yaya ne kake raya wanda ya mutu ɗin nan. Allahu akbar. Wannan ita ce tambayarwa Annabi Ibrahim da ya nema ga Allah a gwada mai yanda ake raya mamaci. Ba wadan wai Annabi Ibrahim bai yarda ba ne jama'a. In ba ku mance ba a jiya ai shine ma ya tattamna da Lamarudu, har yake ce ma Lamarudu rabbi allazi yuhyi wa yumit, ai Ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma yake kashe. Kaga ya riga wannan abin da ya nema ba wai dan bai san da shi ba, ba wai dan bai san Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin haka nan ba, amma wannan neman da Annabi Ibrahim ya yi jama'a, ya nemi hakan ne dan ya ƙara samun ƙarfin imani da tabbatuwa kuma ya ƙara ganin ikon Allah. Ka san a gaya ma abu da kuma ka je ka gano da idanka, wanne ya fi gamsarwa? Eh, ka gani da idanka ko? Gani ya kori ji inda in ji Bahaushe. To wannan kamar irin wannan ne suka ce Annabi Ibrahim alaihi salam yuridu an yantakila min martabati ilmi al-yaqin ila aini al-yaqin. Annabi Ibrahim yana so ne wato ya tashi daga mataki na ilimi na ya san, ya dawo ga mataki na ya gani. To kuma ji ba ɗaya yake da mi ba, ba ɗaya yake da gani ba. To shi yanzu so yake, tunda dai in ta fuskar ilimi ne ya riga ya san Allah yana yin hakan, amma yanzu so yake kuma idan shi ma su gwada mai ya gani kiri da kiri, ya gani da idan shi. Shi yasa ai mun kuka lura cewa ya arini, ya Ubangiji gwada mini, kenan so yake gani da idan shi, ai gaban shi ya gani jama'a, ko ba gane ba? Wannan ne yake so ya gani saboda ya ƙara samun wato ƙarfin imani. Shi yasa Allah ta'ala sai ya tambaye shi, Allah ya ce awalam tu'min, yo Annabi Ibrahim baka yi imani ba ne da cewa ina da iko akan yin hakan? Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce bala, a'a ba haka lamarin yake ba, wai ban, a'a ni na yi imani ya Allah, bala, eh ni na yi imani, walakin sai dai na nemi wannan lamarin ne liyatma inna qalbi, saboda zuciyata ta ƙara samun nutsuwa. Jama'a kun gane ku? Saboda zuciyar shi ta ƙara samun nutsuwa. Kowa ai yana so ya ƙara wato ƙara samun nutsuwa akan abu. Yanzu misali idan ko labari ne ake baka, sai mutum 10 suka zo suka gaya maka an yi abu kaza, an yi abu kaza. Yanzu nan gaba in kai ta samun kuma ƙalin labarin kuma ana ta gaya maka shi, ana ta kan ƙara samun wasu mutum 10 ko wasu mutum 20 suka zo suka ƙara tabbatar maka da wannan magana, da Allah ka ƙara tabbatar da ita cikin zuciyarka ko ba za ta ƙara tabbatuwa ba? Za ka ƙara yarda ko ba za ka ƙara yarda ba? To irin wannan ne ƙari ne Annabi Ibrahim alaihi salam yake so, liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan ya ƙara imani akan imanin shi. Sai ya ce walakin liyatma inna qalbi, na nema hakan ne wato saboda mi? Saboda wato zuciyata ta ƙara samun nutsuwa. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake cewa kawai ku karanta wagga magana ta Annabi Ibrahim ku yi tunanin Annabi Ibrahim wai shakka yake yi. Sai manzon Allah ya ce nahanu ahaqqu bi shakki min Ibrahim.
Yo in shakka ma za a yi kenan, ai mu muka hima Annabi Ibrahim ma cancantan mai shakka ko kokonto, ba wai Annabi Ibrahim ba. Wai kun san me yasa jama'a? Kun san da cewa shi Annabi Ibrahim a fagen tauhidi to shi uba ne, sai dai a yi koyi da shi. Ba wanda ya bi shi kenan, sai dai a yi koyi da shi. Yin saboda in ka lura, Allah Tabaraka wa ta'ala ma ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake yi, fa bi hudahu muqtadi, wato kai koyi da Annabi Ibrahim, kai kanka ka zanki koyi da Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kenan inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ma'ana Annabi Ibrahim alaihi salam jama'a ta fuskar tauhidi shi ce mai ake Abul anbiya, wato uban annabawa, in dai ta fuskar tauhidi ne to shi ba a shi ba. Dan ka duba gwagwarmayar da yayi da mahaifin shi. Wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha, ko ba haka ba? Yayi ta gwagwarmaya da su har lokacin da suka kira shi aje a bauta ma gumaka. Fa nazara nazaratan fi nujum fa qala inni saqim fatawallaw anhu mudbirin. Duk an yi abubuwa da dama. Da haka Annabi Ibrahim wato annabi ne wanda yake babba, yana daga cikin wato manya-manyan annabawa, kuma sannan waɗanda suke wasu masu tauhidi mai ƙarfi. Don haka ya yi imani, ya ce amma walakin liyatma inna qalbi. To yanzu sai Allah Tabaraka wa ta'ala zai gwada mushi, sai Allah ya ce fa khuz arba'atan min at-tayr, ka je ka nemo tsuntsaye guda huɗu kala daban-daban. Tsuntsaye kaga wato an ce tsuntsaye sun kawo hadda Tawus, sun kawo wato hada irin su shirwa, hada irin su marai, wa'anda kalolin dai na tsuntsaye duka. Sai aka ce ya samo huɗu, in ya zo fasurhunna ilaika, wato bayan ka riga ka gugunta su, ka gugunta su, ka gugunta su, ya cakuɗa su duka, ya harhaɗa naman kamar ya sassaɓa naman duka. Allah ya ce sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, sai ka ɗan kwashi wani abu cikin wanga cakuɗaɗɗen naman sai ka aza bisa wancan dutsen, ka iba cikin wannan cakuɗaɗɗen naman saɓaɓɓe ka aza bisa ga wancan dutsen, ka aza bisa ga wancan dutsen, ka aza bisa ga wancan dutsen, ka samu duwatsu kenan guda huɗu ko wurare masu tudu guda huɗu, ka ciccire wannan naman ka aza shi ko ina, sai ka koma gefe. Summa du'uhunna, sai ka zanki kiran kowane tsuntsu da sunan shi. Kenan misali sai ka ce Dawus taso, Dawus ta'al, ina wato kala tsuntsu Dawus taso. Shi wannan Dawus din zai zanki ɗauko naman shi. Na farko dai zai ɗauko ƙasusuwan shi duka inda suke, da cikin wancan naman, da cikin wancan, da cikin wancan, da cikin wancan, duk zai kwashe ke ƙasusuwan shi baki ɗaya, sai a ga ƙasusuwan sun haɗu. Ya koma kuma naman ma kuma sai aga kuma naman na tahowa duka daga wannan ɓangarorin guda huɗu yana tahowa, sai ya zo sai ya shiga cikin wannan ƙasusuwan, sai ƙasusuwan nan sai a rihe su. Shikenan kuma sai aga kuma gashi yana tasawa daga duk wannan ƙasusuwan guda huɗu, sai gashin nan sai ya taso, sai ya zo sai ya rihe wannan naman. Da Allah ta'ala ya ce thumma da'uhunna ya'tinaka sa'aya, ka koma gehe, kowane tsuntsu ka kira shi da sunan shi, zai zo maka yana gaggawa, gashi har ya taso daren shi. Jama'a, gaban Annabi Ibrahim aka yi wannan abu. Kamar mu yanzu a zo a yi wannan abin gaban mu, mu kira tsuntsu kaza, sai mu ga yanda yake ta haɗuwa, yana haɗuwa gaban mu muna kallo. Ƙasusuwa sun gama haɗuwa, tsoka ta gama haɗuwa, gashi ya gama haɗuwa, kuma ya rugo ya taho wajen mu gashi da ran shi yana tsalle. To shikenan, shikenan. Kuma sai a koma kuma sai a kira na biyu, shi ma na biyun muna kallo, ƙashin shi duka ya taso ya haɗu, tsoka ta haɗu, gashi ya haɗu, sai mu gan shi ya taho kawai yana tsalle ya taho wajen mu. Na uku ma haka nan, na huɗu ma haka nan. Shine Allah ya ce summa da uhunna, sai ka kira kowane tsuntsun, ya atinaka, zai zo maka sa'aya yana gaggawa. To kuma haka akai. Sai Allah ta'ala ya ce wa'alam, ka sani, anna Allah azizun, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shi mabuwayi ne, mabuwayi ne, ya buwayi kowa cikin kudurar shi da ikon shi, sannan hakimun, kuma mai hikima ne. To yanzu yan uwa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala zai kwadaitar dangance da hidda dukiya dan a ciyar da ita wajen aikin Allah. Kun san shi addinin musulunci jama'a baya tafiya dole kuma sai da kuɗi. Addinin musulunci yana tafiya ne da aiki da kuɗi.
Babu wani abin da za a yi duniya jama'a wanda za a ce a kuɗi ba su aiki. Kowane abu da za a yi cikin duniya za a ga wato kuɗi na aiki cikin shi. Ba mu ce wai kuɗi ba su maganin komi ba kamar yadda wasu suke cewa. Ka san akwai wasu mutanen wasu saboda sun riga sun kibɗe, sun bige, sun kihe, sai ka ji mutum ya ce ai ba abin da kuɗi ba su magani. Kuma ana samun hata wata rana wani ya gaya mana ya ce shi ya gama wani babban mutum ya yi shekara 60 wai ya ga yau ga magana. Yanzu kai aka zo aka ware bashi misalai sai a ce mai to lahiya kuɗi na maganinta, kuɗi suna ba da lahiya kawai tunda kana da kuɗi misali dole ne ka samu lahiya. Nawa ne waɗanda sun je ƙasashe daban-daban wajen neman lahiya ba ta samu ba an dawo gida? Ana yi ko ba yi? Ana yi. Wanda ba ya da haihuwa ya gaza samun haihuwa, kuɗi na ba da irin wannan. Wanda ba ya da shari'a, ba ka da ko kuma ƴaƴanka ba shiryayyu ba, kuɗi na baka ɗiya shiryayyu tunda kana da kuɗi ka je ka so musu shirya daga shago, ka zo ka kimsa ma kowa, shikenan kaga kowa ya zamanto mai nutsuwa. Ai wasu suna da kuka game da ƴaƴansu. Wani a dalilin ƴaƴan shi an kai shi ya kwana kwamsariya a kulle, wani ya taba kwana a jandarmeri kulle saboda ɗiyan shi, ko ba haka, saboda rishin shiryarsu. To inda ana saida ta da ya iya sauwa ya zo ya kawo musu tunda yana da kuɗi, amma bai iya sauta bai kawo musu saboda ba a saida ta. Ilimi shi ma wato tunda ana da kuɗi dole ne sai an zama to kana da ilimi, tunda kana da kuɗi. Nawa ne masu kuɗin da kuma ba su da ilimi? Ai suna nan ko akwai su da yawa. Akwai ababe da dama jama'a wato kuɗi ba su maganin su, amma mun san kuɗi suna maganin, suna wato aiki cikin ababe da dama. Amma kaka ce duka, da ka ce duka kawai kayi kuskure. Kuma babu masu gayin irin wayannan maganganun jama'a sai waɗanda duniya ta riga ta shiga gaban su, ya riga ya jarabtu ya kwaɗaitu da dai yayi arziki, saboda gani yake kuɗin ba abin da ba su magani. Kuɗi ma suna kawo imani, ka zamanto wato ka zamanto kana jin ɗanɗanon imani a cikin zuciyarka, ka samu shirya. Kuɗi ba su ba da wannan. Kuɗi suna ba da aljanna, ka shirya to ka saye ta in suna ba da, ba su ba da. Duk wayannan ababen kuɗi ba su maganin su. Amma mun yarda kamar yadda Larabawa suke ce almalu asabul haya, wato kuɗi wani ginshiki ne wato na rayuwa. Lalle kuɗi suna ayyuka da dama. To jama'a, nan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi kira dan taimaka ma addini da kuɗi, saboda ababe da dama da kuɗin ne ake iya samun dama yanzu. Jihadi in ana so a yi shi sai da kuɗi, in ana so a yi da'awa sai da kuɗi, in ana so a yi kaza sai da kuɗi. Duk wasu ayyuka da ake so a yi na addini kuɗin nan za su taimaka. To shi yasa Allah ta'ala sai ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin sadaka wa'anda suke ciyar da dukiyarsu dan ɗaukaka kalmar Allah. Allah ce ka masali habbatin, wato kamar dai a ce wata ƙwaya ce. Mun gane ko? Wannan ƙwayar wato da aka shuka ta ambatat sab'a sanabil. Ita kanta wannan ƙwayar guda da ka riga ka sanya, misali yanzu in a ce dala ce ka sanya, to wannan dalai sai Allah ya shuka ta kenan sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Kuma wannan zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, cikin kowace zangarniya guda ɗaya kuma akwai ƙwaya 100. To zangarniya bakwai ce jama'a, kuma kowace zangarniya guda ɗaya tana ɗauke da ƙwaya 100. Kenan ƙwaya nawa ne duka yan an haɗa? Ƙwaya 700. Kai kuma abu guda ne ka ba da. Mana Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna maka abu ɗaya za ka badawa shi inda cikin hanyar Allah ne, shi kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya tsirar da wannan abin guda ɗaya, ko da dala ɗaya ce, sai ta hitar da wato zangarniya bakwai, kuma cikin kowace zangarniya kuma guda ɗaya kuma akwai ƙwaya 100 a cikinta. Ma'ana ɗaya za ka badawa a baka guda 700. Akwai kasuwancin da za ka yi duniya ka samu riba haka nan, ka sayi abu da dala ɗaya a baka dala 700, babu shi. To jama'a, in kuka lura ayyukan alheri Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa in kai aiki ɗaya kana da lada nawa? 10 ko? To banda ciyar da dukiya cikin hanya Allah. Ita in ciyar da dukiya ne cikin hanya Allah ba wannan zancen ake ba, ba daga 10 ake fara ba, daga nawa? Daga 700. Ku lura, in dai hanya Allah, cikin hanya Allah ne zaka sanya wata dukiyarka, to abu guda ɗaya daga 700, in kai aiki guda na alheri, to daga lada 700 ne za a fara a tai can gaba, ba daga 10 ba. Kaga ai ya bambanta da sauran ayyukan alheri ko? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. To yanzu ba nan aka tsaya ba, sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ma yana ƙara lillinkawa ga wanda ya ga dama, sai a baka fiye da 700 din. Malamai sun bayani cewa akwai dalilan da ke sa lada har ya 700. Da daga cikin dalilan shine sadaka ce za kai, to sadaka ta hwada wurin da ya dace ta hwada, sadaka ta zo daidai buƙata. Kamar wani mutum ne misali yana cikin wata lalura, jikka guda ce ta tsaya mai kawai, sai ka ɗauki jikka guda ka bashi ko ka bashi jikka biyu. Ka san akwai lokacin da za a yi ma mutum kyauta ƴar kaɗan, amma ya ma yi jin daɗin ta ma da a bashi wadda take mai yawa, saboda abin ya zo cikin buƙata. Akwai lokacin da bawa wato ana iya a bashi jikka guda ya yi jin daɗin ta da jikka 5. Ana iya samun wannan yanayin ko babu? Ana samu. Akwai lokacin da za a iya bashi jikka 5, amma yanda ya ji daɗin ta ta yi mai jikka 10, saboda ta zo daidai buƙata. Tana yiwa daga gidan shi aka ce a kawo kaza don a sawo kaza, shi kuma ya san baya da ko sisi, sai ya hito ko gida ya zo ya zamne. Yana nan zamne, kai kuma sai ka zo wucewa kawai sai ka ɗauki nan 5 ɗin sai ka bashi. Kaga ai ka hidda shi kuma ya ko ka ga kasawa shi cikin gida, zai ji daɗi sosai. To wannan abin sai ya zamanto, ko kuma yana ganin gashi an tashi ba a karya ba gidan shi, shi ma saboda ganin cewa babu abin da za ya ba da, yayi sauri yayi sammako ma ya hita ya bar gida. A tsawon lokaci talauci in yayi talauci, sai ma mutum ya hita tun da asuba, saboda kafin a kai ga buƙatar karin ma shi bayan balle ma a nema kuma bai ba da ba. Da haka ya riga ya fita da wuri, ko kuma yana tunanin yau sai dai ya koma gida ba komi, babu abin da za a ci, sai ka ɗauki wani abu sai ka bashi, yanda zai ji daɗin wannan abin, kar ka tanka zace shi. To irin wannan yana sa lada ta ƙaru da yawa, a lillin kama wanda ya ba da wannan lada ya zama to har ma ta 700 ɗin ila adafin kasira, a linka mai, Allah kaɗai ya san abin da aka bashi. Yanzu kun ga wannan ya bambanta da irin wato sadakar da za ka ga yanzu mutane suna yi. Yanzu kamar cikin azumi, wani sai kaga kawai ya ɗauki wata gagarumar kyauta ko wani abu, ya sayi wani sukari da kaza da kaza, sai ce akai wajen mai gidan shi. Yanzu wannan sadakar ta hwada inda ake cikin buƙatar ta? Ai ba ta hwada inda ake buƙatar ta ba, domin dama ba wurin buƙatar ta ba ne ba. Ko kuma wani DG ne na kaza wanda muke aiki da shi, ko ba gane ba, ko a harkar gidan duwan, ko harkar wani kaza, harkar wani kaza, wanda dai shi wannan abin da za a ba da dama duk gyaran hanya ne. Mutane suna yin haka ko ba su suna yi? Yanzu sai ga kawai an cika mota da hatsi da masara da sukari da kaza, an ce aje a kai wuri kaza ko ma'aikata kaza ko gidan wani kaza. Shi kuma wannan abin wallahi bai da buƙatar shi, wallahi bai buƙatar shi. Da aka kai mai ma dan dai babu yanda za yi ne. Shi wannan abin ma cike mai ma wuri ma za yi, magazan ɗin shi ma cike take, ba gaira ba dalili, shi dai abin nan ya ma zame mai alƙaƙai. Haka nan ne, bai buƙatar shi. In lokacin layya ta yi, sai ga kawai sai ya kirawo mota irin wadda take buɗaɗɗen bayan nan, ya sa a cika ta da raguna, ya ce aje a kai wuri kaza. Shi wanda aka ce a kai ma ɗin bai da ba buƙatar wannan abu. To duk irin wannan in sadaka ce ka yi, to gaskiya ba za ka samu linkawar lada ba, saboda ba ta hwaɗa inda ya kamata ta hwaɗa ba. A to ga bayan Allah yanzu akwai wanda ragon suna ne ma ya gagare shi, yana ta bara masallatai, ya tashi wanga masallaci, ya tashi wanga masallaci. Ko to ko kuɗin na irin shi irin wannan din, ko kuɗin na akuya ba za ya bashi ba. In ya gamu da shi kuma ko yana cikin masallacin wani bawan Allah ya tashi sai dan Allah jama'a haihuwa aka yi mini, sai ma ka je na cewa yau ya kai ka, ko ba haka ba ne? Akwai masu wani hakan. A'a, yuni na saka, inna lillahi wa inna ilaihi. To in kun bai auren ba ta yana bin gari, ka sani ma ya gama hadda gidanka ya banna, ko ba haka ba ne? To shi ne ai. Allah ya sauke. Eh, wa ya kai ka? To amma to kai ma can wurin wa ya kai ka kake irin wancan kyautar? Sai ga ana irin wancan sadaka. Kenan jama'a, Wato aikin alheri ya hwada wurin shi inda aka ji daɗin shi, watakila ma sai an yi kuka. Wai ka san ana kuka saboda jin daɗi. Akwai wani bawan Allah ya ce mini shi bai taɓa riƙa jikka 100 ba, bai taɓa riƙa jikka 100 ba tashi. Bawan Allah nan har yanzu yana nan garin ga, na san shi kuma ina ganin shi. Ba ma wai yanzu kaga shi ba ma wai magana a zo a yi magana wai ko ya ga miliyan 1 ga ta dame guda birgi guda ɗaya gashi nan nashi ne ba, bai taɓa yi ba. Ya ce kawai wata rana wani sai ya ɗauki jikka 100 ya bashi. Ya ce sai ya zamna ya ta kuka, ya ta kuka. Ce kuma baya manciya da wannan abin ga rayuwar shi tun da yake. To irin wannan abin jama'a, mun ka san wato muna da wata al'ada wadda take ba ta da kyau ai. Ba al'ada bace ba, ba ɗabi'a bace irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ko baka taɓa riƙa miliyan 1 ba, in Allah ya sa da rabanka, in dai kana nan aka zo aka bashi miliyan 10, duke da ta kai miliyan 10 sai ya baka ita, kuma ta kai miliyan 100 ya ce ka ɗauka daga kawai. Manzo Allah haka yake, yana kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Amma mu yanzu tsaya ka shi, yanzu mutumin da ya taho daga wani birni in ya zo, in za ya komawa, to sai a kalle shi, to tun da ɗan birni ne shi yanzu kaga wanga daga dai sankan mil sai san mil sai dai san mil, ko ba haka ba ne? Amma in ba ƙauye ne, ta kai wannan samu 150, dala 80, in ka ba sai ta godiya sun ishe shi. To ku tsaya, shi irin wannan ba ƙauyen wai shi in irin shi ɗin in ka zo in ka ba shi dai san mil ɗin, shi ba zai ji daɗi ba, ba za su faranta mai rai ba. Wai amma mu gani muke wannan kyautar ta ƙarfin su, irin su ba irin su ake ba irin wannan. Haka kuma muke mu'amalantar mutane. Yanzu akwai wanda in ya zo wajenka akwai irin kujerar da ake ɗauko mai ko shimfiɗar da za a ɗauko mai, in kuma wani ne kuma akwai irin shimfiɗar da ake ɗauko mai. Shi wancan ba ƙauyen da ya zo wanda bai san komai ba, talaka bawa Allah, in ka bashi 200 kashe shi za ta yi. In ka ɗauko mai shimfiɗar da kake ɗauko mai 'yan birni, kashe shi za ta yi? Ba ta kashe shi, sai dai ya ji daɗi ko. Amma mu ba haka muke ba. Kyauta sai ka ji an ce kyauta ai ko kowane mutum ai akwai irin kyautar da ta akwai irin kyautar da ake mishi. Allahu akbar. Shi yasa wata rana Abdullahi dan Umar da ya ga wani ɗan gidan abokin babansu yana tahiya cikin rana, wato ya bashi dabbar da yake hawa, ya ɗauki rawanin shi ya bashi. Sai mutanen suke tahiya tare da wato Abdullahi dan Umar din suke cewa kai, kun ga mutumin ba kauye ne, ko baka mai hidima ta kai haka nan ba, godiya zai ji daɗi, ba sai ta kai haka nan ba. Kaga dai irin ta ce. Haka nan ne miki, haka nan ne miki. To jama'a, kyautatawa tana da kyau. Ma'ana wuri wanda yake mabukaci abin ya zama ya dace da shi da aka bashi abin ya ji daɗi, wataƙila ma sai da ya ta kuka, wataƙila ma hakar da ya hakar ɓace yana ta kallon ka yana ce kai Allah saka da alheri, ya ƙara waiwaiwa ya kalle ka, ya ƙara sai ka ɓace mishi saboda tsabar jin daɗi, shi bai ma san yadda za yi da kai ba. To irin wannan na sa Allah ya baka lada linkin ba linkin, saboda yanda ka sanya farin rai, yanda ka sanya jin daɗi cikin zuciyar shi, to Allah ma zai ji daɗi kuma Allah ma zai saka maka da wannan abin da kai. Kuma wataƙila kai ma kana da wasu buƙatoci wajen Allah, kai ma sai Allah ya sa ma farin rai cikin wannan buƙatocin naka. Wani lokaci jama'a abin da ke sa lada ta lullunku lokaci da ake cikin shi, yanzu kamar watan Ramadan, ladan shi ai ba ɗaya bace ba da wajen shi ko? Kamar kwanaki 10 na watan Zulhijja, ladan shi ai ba ɗaya bace ba da wajen shi ko? Wuri ma yana sanya haka nan, kamar ka je maka kai aikin alheri, ai kaga ladan ba ɗaya bace ba da ka zo mara da kai aikin alheri. To haka nan wuri na sa a samu ƙarin lada, lokaci na sa a samu ƙarin lada, wanda aka ba ya dace a bashi yana sa a samu ƙarin lada. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana da ƙara lillinkawa ga wanda ya ga dama, idan dalilan lillinkawa sun zo kenan, ko ba haka ba? Ikhlasi da kyakkyawan niyya ita ma tana sa Allah ya ƙara wa mutum lada. Kyakkyawan niyya ka ba da ne kawai dan Allah, ba dan wato aga kai ba, bari in bashi dan ya san kenan ni na fi shi, ni ke bashi ba shi ke bani ba. Duk wannan ba shi ba ne ba. Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Sai Allah ya ce
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Na'am, jama'a, Allah ta'ala ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wa'anda suke ciyar da dukiyarsu dan Allah, cikin hanyar Allah. Thumma, sannan kuma, la yutbi'una ma anfaqu, ba za su bin wannan abin da suka ciyar ba su bi shi mannan da gori wala azan ko cutarwa. Abin nufi jama'a, wa'anda suke ciyar da dukiyarsu dan Allah, sannan kuma ba su yin gori ga wa'anda suka ba ɗin, kuma ba su cutar da su dan sun ba su. Kamar yaya ne gori? Misali ka ba mutum abu, sai daga baya shikenan bayan ka gan shi, wannan ba ma ni na baka shi ba wanga abu. Kaga wannan ai shine gori ko? Ka goranta mashi, ba ma ni na baka wannan abun ba, kaza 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 kaza, kana maganganu cikin mutane dan a san kai ke ba da, dan wato dan a san kana taimaka mishi. Shi kuma wala aza, wato ka gaya mishi wata magana wadda take marar daɗi kamar cikin mutane. In kaya ne ka bashi misali, sai ya sanyo sai ya hito cikin mutane, a'a wani ashe ɗinkin ka kawai, ashe mai zirɗina da naka da ɗaya ne. Ka gani yanzu, ka gana ai baka fito ka ce ni na baka kayan gaba fa, amma waɗanda kuke zamne da su ƴan fada kuso ne kake yi, wato su gane ne cewa kai ka bashi. A'a, dan haka ana zamne dama da kaga ya zo za ya wucewa da kayan, an gaisa suka ce wani kaga kau ashe hannun nan duka ya daidai da ya daidai naka, kayan mai zirɗin ya ma daidai, ba laifi, akwai wasu ma suna nan su ma na aje, su ma na aiko masu. Ka gani? Wato duk wannan shine azan, cutarwa. Bayan ka ba mutum abu ka zan cutar da shi, tun da yanzu dan Allah shi ya ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Na daga cikin wayanda suke yin irin wannan abu yanzu, kamar aka samu malamai haka na unguwa ko kuma irin malamai na islamiyoyi, wai ya dan gidan alaji, in yaron za ya ta makaranta islamiyya, shikenan alajin sai ya sa kamar kwamfule biyu ko uku cikin leda, sai ya ce gashi na in ka je ka ba malam. Kenan yanzu dai kaga shi yaron ya san da cewa wato alaji dai shi ke taimaka ma malam, ko ba haka ba ne? Kenan yanzu kaga duk wannan shi a wajen shi ustazin nan, a wajen malamin nan babu girma, shi a wajen shi ba daɗi. Dan mi ba za ka zo wa ba wanda ya sani ka zo ka bashi, ko kuma ma a'a ka yo mai sabi, ko kuma ka bashi ya diddika ko shaddodin da shi za ya zawa ya dimka, dan in dai kayanka ne ya sanya su dole yaran nashi sai sun gane, yaran ka sai sun gane, ko ba haka ba? Dole sai sun gane. To yanzu fa an kai ga matakin da jama'a wasu hatta iyayensu kayansu suke ba iyayensu, ba dai su musu sabon dinki ba. Akwai ko babu? La ya akwai. Ya kamata ka kyautata. Misali shi tsohon nan lokacin da kai kana ɗan ƙaramin yaro, lokacin da yake so ma kaya nashi ne yake baka, ba sabi ba yake so maka, sabi yake so maka. Kenan kai ma yanzu kamata ka san ki so sabon kaya kawai ka bashi, wallahi ya fi dacewa sama da wai kawai sai dai jace naka wa'anda ka kashe sai ka ba mahaifinka, kuma mutane suna nan suna kallo, ba daɗi. Ka so mai sabon kaya a ɗinka mai sabi ka je ka bashi, ba wanda ya san ka da su, shikenan ya zama to shi ma shi yake sa, shi ma ya san ya sabi. To jama'a, duk akwai ababe da mutane suke yi daban-daban wa'anda yake wato na cutarwa bayan sun riga sun kyautata ma mutum. Wani ma ko da shi ya aika ma ragon suna ko an yi wani abu misali, sai an gama yankan ayi komai, ce to wai ragon nan kawai yayi maiwa ne. Eh, duk wannan wasu kamar so yake ya dan haskaka ma mutane su gano wato shi ya ba da abin suna. To duk wannan shine cutarwa. Allah ya ce wa'anda suke ciyarwa dan Allah, amma cikin ciyarwar nan tasu ba su Ba su yi gori ba kuma ba su cutar da wanda suka ba ba, suka mai wani abu wanda za ya jin haushi daga baya, ba su yi ba. To Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbi, suna da ladan sai yana nan wajen ubangijinsu, Allah zai tanada musu ladan sai ya aje musu. Wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba su yin bakin ciki ranar gobe kiyama. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa qaulun ma'ruf. Wagga magana jama'a, kamar mabaraci ya zo wajenka sai ya zamanto kun baka samu abin bashi ba, kai baka da abin da zaka bashi. Tana yiwuwa wani ya zo ya ce hatsi yake so ka ebo mai, ko masara yake so ka bashi, ko kuma dawa, ko kuma wato shinkafa, ko kuma kuɗi yake so, gashi uzurin da yake ciki. Allah ya ce to in baka da abin bashi kai magana mai kyau. Ka san wani shi da kanshi in yana cikin tsanani, yana cikin lalura, sai kuma almajirai suka zo suka matsa mai, to yana iya hoyin ma zazzage sai bakaken maganganu. Ba a yin haka. Ai kaga kai baka ba da abin da ya kamata a ba da ba, ba a samu abin da ake so a wajen ka ba, kuma a rasa magana mai daɗi, ai abin yayi yawa. Idan baka da abin ba da sai kai magana mai kyau. Shine Allah ta'ala ya ce mi qaulun ma'ruf, ayi magana mai daɗi. In baka da abin badawa, almajiri ya zo wajenka, sai ka ce mai to yanzu dai in abin ya samu, in Allah ya rana baka. Kun gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka yake yi ba, annabi haka yake yi sallallahu alaihi wasallam. In aka zo buƙatar wani abu wajen shi, in babu a lokacin nan sai ya ce to zamna. Kuma cikin ikon Allah, wato a matsayin shi na annabi na manzo da darajar da yake da ita wajen Allah tabaraka wa ta'ala, sai ga kafin ya tashi daga wurin sai wani ya kawo kyauta irin abu, ko kuma ma abin da ya fi wannan. Sai manzo Allah ya ce ina wannan wanda yake tambaya kan kaza, ya ce gani. Sai manzo Allah ya ce to zo ɗauki. To dan haka kenan kai magana mai daɗi kai bawan Allah, kai ya zaman to ba a samu buƙata wajen ka ba kuma kai zazzage mutum. San wani koko gidan shi aka zo, in ya hito ya gani to ya dinga faɗa kenan. Ba a yin haka. In ka zo ka saurari wanda ya wannan magana, in kana da abin yi mishi ka bashi, in ba ka da ka ce mai to ni ma ka yi haƙuri, gaskiya ina cikin wasu abubuwa, amma in Allah ya hore mai wata rana, in Allah ya mai doka, tana yiwa sai ka dace. Sai ga mai magana mai daɗi sai ya tahe shi. Shine Allah ya ce in ba ka da abun ba da to qaulun ma'rufun, ka fai magana mai daɗi. Sannan kuma wa magfiratun, da kuma gafara. Nan suka ce menene yasa kuma aka ce kuma kai gafara, kuma kai magana mai daɗi, kuma kai gafara? Abinda ake nufi shine idan wannan mabaracin ya matsa ma, ya hayyace ka, ya fitile ka, to ka kai mai gafara, kaka husata ka zazzage shi. Ai ana samun irin wannan mabarata, ko ba ka ba ne? Ya matsa, ya dage, ya gana ci. To kuma shi ma kaka gane yan shi aiko shi ce mai aka ai neman halal sai an dage, ko ba haka ba ne? Ne shi ma dole ya dage. Irin yadda manomi iya ta gona dagiya zai, shi ma wannan tunda aikin shi ne, shi ma kaga dole ya dage idan ka sana shi. To in ka ga ya matsa ma, ya nace, ya nace, to Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka yi gafara gare shi, kakka yi wushi, ya haƙuri, kakka fusata. Shine wa magfiratun jama'a. A lokacin da mabaracin ya dame ka, wani mabaraci ne wai ya zo wajen wani bawan Allah, da yayi aka bashi. To shi yaron da ke jaye da makawan kuma da aka kewaye aka kewaye, kuma yaron kuma sai ya sake zagayewa, kuma sai ya ƙara dai dawowa wajen wannan mutanen kuma wanda ya hau ba da ɗazu. Kuma shi mabaraci bai san wajen shi ba ne aka dawo shi makaho, sai ya dai ci gaba da cewa a bashi saboda Allah. Sai shi mai wurin mai shagon ya ce to yau tana yi wa ku na hito mai yi mabida ko. Shi kuma makahon tun da shi ai bai san me ake ciki ba, shi kuma yaron saboda rashin da sanin shi ya ƙara dawowa dai wannan wajen. To ana iya samun wannan abu, kaga mutum ya matsa ma ya naci, to kakka husata game da shi. Wani lokaci suka ce kuma da aka ce nan wa magfiratun, ana nihin a lokacin da baka samu abin ba wannan almajirin ba, shi kuma sai bakaken maganganu. Ka san ana samun irin wannan, ana samun masu zuciya, in baka bashi ba shi kuma ya ja haushinka, yayi maganganu marasa kyau. Yana ganin ka kai a matsayinka ne na Alhaji ne, ka zo kai kuma sai ka ce mishi yayi haƙuri sai ya sake dawowa, ko yanzu babu. Ya ce wai kaji wai yanzu kamar wane wai za a ce wai kaza kaza kaza. Eh, dama dai ba ku da kirki, maciyata kawai, ba abin da kuka aje sai ruwa tsiya, ba ku da kirki kaza kaza kaza. Tana yiwuwa ya gaya maka maganganu. To shi yasa aka ce dai wa magfiratu.
In ma dai ya gaya ma mara daɗi, kai bawan Allah, kai mai badawa, magfiratan, in mai gafara, ƙyale shi, ishiru dan ka dangana kai da ne zuciyarka, ko ba haka ba ne? Wa magfiratun khairun, wannan shi yafi alheri, min sadaqatin, daga sadakar da za ka zawa ka yi ta, yatba'uha aza, wanda cutarwa za ta biyo bayan ta. Allah ya ce wallahu ganiyun, kuma ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala shine wato mawadaci, duk ya fi ku wadata baki ɗaya, shi ke wadata ku. Sannan kuma halimun, Allah Tabaraka wa ta'ala wato mai haƙuri ne ta yadda baya gaugauta yi muku azaba. Ko da ka yi laifi, laifin ya yi shekaru, to yana nan yana jiran ka. Duk lokacin da ka ce ka tuba, kana neman gafara, sai ya yi maka shi. To shine wato halim. Sai Allah ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
ولا يؤمن
ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، مثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا. فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا، لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kakku saki ku yarda ku bata sadaka ku da gori ko da cutarwa. In ka riga kai sadaka, kakka yarda ka bata ta. Misali yanzu jama'a, wani mutum ne ka kyautata mai, ka mai sadaka, ka mai kaza, watakila ma gidanka yayi equal, yayi kaza, yayi kaza, duka kai ka mai komi. Wata rana bisa ga katari sai ya zo sai ya bata ma rai, kana cikin jama'a, ka fusata, ka ce kawai marasa kirkin banza, ba nan gidana ba na riƙe ka har kai ukul, na zan kima kaza, na zan kima kaza, na zan kima kaza. To shi kenan kai asara. Duk wannan shekarun da kai kana mai alheri, shedan ya ja ka, ka bata aikin ka baki ɗaya. Duk irin yanda ya ma rashin kirki, kun san kau kamar yadda dama wato wasu suke cewa ko ɗan ekwal, mu faɗa ko kar mu faɗa? Mu faɗa. A ƙano ne ce kowa ba da ma ya sani wanda ya yi ekwal a gidanka. Sau da yawa dama wasu suna cewa wanda yaran da ake kawo su wato su yi ekwal gidan mutum ba su cika mayar da ragon suna ba, su mayar da alheri, ko su ma kula da wannan wanda ya musu wannan alherin, ko su damu da shi, ko kuma su kyautata mai daga baya bayan Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya musu ɗaukaka, sun gama karatu, sun samu aiki, sun yi kaza, sun yi kaza. Ya kamata mu kula da wannan ɓangaren jama'a. Ɗa wanda ya kai ɗa baya mance alheri. Duk wanda ya kyautata mai to baya mance wannan kyautatawa. Kuma kar ka ce wai saboda yau bai mini ba. Ka san akwai mutane wanda suke masu butulci, ba su da kirki. Yanzu wani mutumin misali wajen shekara kaza yana baka, ko zakka ce yana baka, yana baka, wata shekara in bai baka ba, to shikenan sai ka yi fitsaranci, ka yi wulakanci, saboda kawai yanzu yanzu ya daina baka. Ba a haka nan. Waccan baiwar da ya yi mata da ka iya goge ta ne? Ba ka iya goge ta. Kana iya maida mashi kayan shi? Ba ka iya maidawa. To ba a yin haka nan. Duk wanda ya taɓa kyautata ma jama'a, ko ya karantar da kai, ko ya sanar da kai wata sana'a, ko ka zama yaron shi, kai zaman ƙarƙashin shi, ko kai zama gidan shi, ya zanki kulawa da kai, ya kamata a ce har ka koma ga Allah ba za ka manta falalar wannan mutumin ba. Yana da daraja a idanka. Duk lokacin da ka gan shi ka san falalar shi, ka san kimar shi. Wannan shine abin da ya zama wajibin mu. Butulci ba aikin musulmi ba ne ba. Ka zama to butulu kawai saboda yanzu an wuce wannan matakin na kai, kawai ba ruwanka da shi, kawai nan kawai an manta, an wuce wannan wurin. Ba a wuce shi, wallahi yana da baiwa a kanka. To da haka kenan mu kiyaye da wannan. A taƙaice dai shedan yakan zo ya tirza mutum lokacin da wanda ka kyautata ma, kan mai alherai daban-daban, kan mai kyauta iri daban-daban, ka mai sadaka iri daban-daban, ka kyautata mishi, to wata rana sai ya husata ka. In ya husata ka, sai shedan sai ya zo ya ce kai ga ya mishi ma abin da ka zanki mishi in ya mance. Ko sai ka ji mutum yana cewa ba ni na ma kaza ba, Ka zan zawa gidan ga, sai da nan gidan aka riƙe ka, amma kaza, amma kaza, amma kaza, amma duk bai gani ba. Ayya, kai kuma daga nan shikenan ka tashi aiki, komai ya lalace. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha, ka ku bata sadakar da kuke yi ma wasu da gori da cutarwa. Misalin ku in kuka yi haka nan, ga misalin ku, kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, sai ya zamanto wato kamar wanda ke ciyar da dukiyar shi don dai mutane su gani. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma bai yi imani da Allah ba, kuma bai yi imani da ranar tashin alkiyama ba. Allah ce fa masaluhu, misalin shi, ka masali safwanin, kamar misalin wani duci ne wanda yake shahwake mai sulbi, alaihi turabun, wannan dutsen sai aka ebo ƙasa sai aka zuba, aka ebo rere aka zuba bisa ga wannan dutsen. Dutse ne dama mai sulbi, sai aka zuba mai ƙasa. To yanzu da aka zuba mai ƙasa, ana nan wata rana sai iskan hadari ya taso, har da ruwa suka taso gaba ɗaya. Fa asabahu wabilun, sai ruwa masu ƙarfi suka bugi wannan dutsen da kuma wannan rairan bisa ga wannan dutsen. Wannan rairan ya tsaya? Baya tsaya. Allah ya ce to sai a waye gari fatarakahu salda, sai ruwan nan sai su bar wannan dutsen wato bisa gare shi ba komai, ya zube. To in kai gori, duk ladar da ka samu ta zube, ladar da ka samu duka ta zube. Allah ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su iya yin komai da wato daga cikin abin da wato suka riga suka aikata, ma'ana ba za su amfana da komai ba daga cikin abin da suka riga suka aikata. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, Allah Tabaraka wa ta'ala baya shirye da mutane idan suka zamanto kafirai. Jama'a, gori yana ɗaya daga cikin ababen da mutum wanda ke yin gori za ya tashi ranar gobe kiyama, ranar tashin alkiyama, Allah ba zai ma yi magana da shi, kuma Allah ba zai kalle shi ba, kuma Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai tsanani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wasu mutane wato kamar haka. Na ɗaya, almannanu bima a'ata, wanda duke yi ma mutane gori da abin da ya ba da, to zai tashi ranar tashin alkiyama, Allah ba zai yi magana da shi ba, ana nihin wato magana wadda take ta rahama, ta jin daɗi. Sannan kuma Allah ba zai kalle shi ba, kuma Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai tsanani. Shine mai gori, da wanda ke sakin wandon shi har ƙasa, da kuma wanda ke sayar da kayan kasuwancin shi da rantsuwar ƙarya. To wayannan ababen kenan mu kula da su da kyau, mu gyara. Kullum dan adam so ake ya zamanto akwai ci gaba gare ka cikin addininka da imaninka da kuma fuskanta Allah Tabaraka wa ta'ala da kake yi, domin kullum tahiya ce kake wajen Allah. Kullum wa duniya in muka kwana, to ban kwana ne muke da duniya, kuma fuskanta Allah ne muke dan mu koma wajen shi. Kullum muka kwana haka nan ne muke. Wata tafiya ce wadda take ga ta nan, muna ta ita duniyar muna ta ba ta baya, lahira kuma muna fuskantar ta, muna tahiya wajen ta. Dan haka kenan ya kai bawan Allah, kullum ya zamanto akwai abubuwan da kake gyarawa saboda wannan tahiyar taka, saboda haɗuwarka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, ina ganin wato a nan za mu takaitawa abin da muka karanta. Allah ya sa albarka, kuskure ko da shi Allah ya gafarta mana, ya fi mu. Akwai fadakarwa guda biyu da muke so mu yi. Na farko dai, dama sanarwar da muka yi jiya na cewa akwai buɗe baki ko da za a zo a kawo.